Miji na gari a irin wannan lokaci yana da wahala, amma gane shi bai da wahala. Kamar gawayi ne a cikin sukari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad bin Abdullah. To a miji na gari a irin wannan lokaci yana da wahala, amma gane shi bai da wahala. Kamar gawayi ne a cikin sukari. Duk da aka yamutse shi, aka ce ɗauki gawayi za ka ɗauka. To zaka duk inda aka ware miji na gari, duk da ba a cewa ba a tantance su, ba rubutawa ake a goshi ba. Amma na san daga cikin abin da ya fi inganci, duk macen da zaki auri miji, akan so ka zauna da shi, akan so ka yi magana da shi, ko ba komai ka mu'amalance shi. Wurin mu'amalanta za ka gane nagari ne ko na banza ne. Farko abin da za ka fara mu'amalanta shine amanarsa. Ta yaya za ki gane mutum mai amana? Ai kun kaɓaita ke da shi, daga ke sai shi. A gurin da kuka kaɓaita kuka keɓanta, ya nemi ya ci amanar ki? Farko tukunna kenan. Wa na san zai wahala a cikin maza 100, daga dattawa zuwa yara zuwa matasa, kai lissafa mutum 100 ka ba su wannan assignment ɗin, ka cire mutum 10 waɗanda ba za su yi failing ba, waɗanda za su ci wannan jarabawar. Ka zauna da budurwar da za ka aure ta, ka biya sadaki, ana gobe za a kai ta gidanka, amma kada hannunka ya kai jikinta. Zai wahala. Da yawa daga cikin maza tun a waje suke lalata aurensu. Wani ya san ma zai auri matar, amma a waje burinsa ya santa ya mace. Kana sanin ta ya mace, a cikin kashi 100, 50 ya tafi na soyayyar ku, da 50 ta zo gidan. Da haka tana zuwa gidan da kashi 50, shi ma kashi 50 ɗin zai samu tangarɗa. Dan da zarar wani ɗan uwanta ya kira ta ko yayanta, abin da kake tunani wani ne ya kira wata, shi ma zai amfani da ita yadda kai ma kai amfani da ita. Da zarar ƙananta ya zo gidan, ƙananta ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ka san shi, amma zarginta zai zaka rinƙa yi. Da haka haka sai ya kai ita ma in kiranka aka yi a waya sai ta fara bin diddigi, wace ta kirawo ka, ya aka yi, wace ce ta magana da kai. Kaga zargi ya shiga. Ina ka fita, gun wa ka je, wace ce ka ƙulla alaƙa da ita, me ya kawo muku wannan zargin? Sanin juna a waje. Haka daga nan auren sai ga ya mutu. Haka auren duk da aka san juna a waje ya daɗe shekara 1 ko shekara 2, haka samu ana ta samun ko me ke kawo rabuwa? Zargi. Sannan wanda ba a san juna a wajen ba, ki auna in kina so ki gane namiji nagari, namijin da ya kamata ki ɗauko shi ki mai da shi a gidanki, ki tunƙaho ko a ina ne ki ce shi ya kamata ya zama uban 'ya'yana. Me yasa? Amanarsa da gaskiyarsa. Wannan yasa lokacin da 'yan mata guda biyu suka zo suka samu Annabi Musa alaihi salatu wasalam, baba ka biya shi lada, inna khaira man istajarta qawiyyun amin, saboda mutum ne mai ƙarfi ko mai amana. Malamai suka ce hikimar ba ta taɓa zama da shi ba, ba ta taɓa mu'amala da shi ba, amma mu'amalarta na minti 1 ko minti 10 ko awa 1 da shi ya sa ta gane mutum ne mai amana, kuma har ta yadda baban ya saka masa da auren ɗaya daga cikinsu. Ya aka ta gane mutum ne mai ƙarfi? Shi ne rijiyar da sai mutum 40 sun taru suke ɗaga murfinta a shayar da dabbobi, shi kaɗai ya ɗaga yayar da murfin, kuma dabbobin sun sha. Ya aka ta gane mutum ne mai amana? Lokacin da suka zo ka ce inna abi ya da'uka liyajziyaka ajran ma saqaita lana, babanmu yana kiranka domin ya biya ka ladan. Sai ce to bari in wuce gaba ni ku bi ni a baya saboda kar in hallaka. Lokacin da mace ta wuce gaba tana tafiya, kai kallon bayanta kake yi. Lokacin da kana gaba tana bin ka a baya, baka kallon ta, ita take kallon ka. Yace idan na kauce hanya ku nuna min, in zan yi gabas ku ce ne gabas, in zan yi yamma in yi yamma, ba ku yi gaba ba bare in ka abin da ke bayan ku.
Ta ce, to ya babu, da haka muka gane mutum ne mai amana. Ta haka muke gane cewa in ka ba mu shi ka saka masa da mu, zai riƙe mu da amana. Da haka kaga kenan mace tana gane mutum mai amana in bai buƙaci komai daga jikinta ba. In kika samu mutum mai amana, mutumin duk da kika same shi da wannan, to ki kwanta ki bacci. Sai na Umar ya taɓa cewa a kawo masa mutum mai amana. Da aka je sai aka samu wani mutum wanda jam'i baya wuce shi. Aka ce, Amirul Mu'minin, ga wannan mai amana ne. Ya ce, aka yi kuka gane mutum ne mai amana? Suka ce, Amirul Mu'minin, jam'i baya wuce shi.
Don jin ci gaban wannan shiri, sai ku biyo mu a kashi na biyu.